Menene babban makasudin wannan ziyara da kake a ƙasashen Turai?
To, wannan ziyara, kamar yadda ka gani, akwai mutanenmu da yawa da suka zo ƙasar nan suka zauna. Akwai wanda ya ce ma shekararsa 43 yana zaune a Turai. Akwai wanda ya ce mun shekararsa 50. Tafiya ta tafi, sun haɗe sun zauna da iyalansu da 'ya'yansu da jikokinsu, sun haɗe sun zama nan. Saboda haka wannan sai yake ƙara haɗo zumunta tsakaninmu da waɗanda suke zaune a nan. In wani taro ya tashi ko wani dama ya tashi, sai a ce ya kamata a gayyato su malam. To, na zo yanzu kamar zuwa na wannan, kaga yau na yi sati ɗaya kenan, kuma zan kusa yin wani sati ɗayan. Na sauka a Berlin, na je ofishin jakadancin Najeriya.
Berlin, babban birnin Jamus.
Yawa, babban birnin Jamus. Na gana da mutanenmu, na je masallacinsu, na haɗa kansu da matansu da 'ya'yansu, na musu wa'azi, sun yi tambayoyi, har na musu sallar Juma'a. A birnin Hamburg na haɗu da mutanenmu, na je masallatansu, na gana da su da 'ya'yansu da matansu da zuriyansu, na ba su shawarwari, sun min tambayoyi, na ba su amsa akan abin da na sani. Daga nan na wuce birnin Frankfurt, shi ma na ga mutanenmu, likitoci da injiniyoyi da ma'aikata da 'yan kasuwa, 'yan Najeriya, 'yan Ghana, 'yan Nijar, suna nan tili, sun yi arziki, wasu sun zauna. Kama wanda ma je na je asibitinsa ya duba ni, ya mun check off, Professor Dr. Ishaka Yusuf da sauransu, sun daɗe a nan, da manyan ma'aikata da sauransu. Daga nan kuma na wuto, kaga jiha ta huɗu kenan, na wuto nan birnin Bonn. To, nan ma kuma kaga da na zo na gana da ku, mutane da yawa da suka ji labarin na zo sun zo mun gaisa da ma'aikatanku da makota da na kusa. To, kaga wannan abin shine dalilin zuwanmu.
Menene babban abin da ka gani da ya faranta maka rai tsakanin al'ummar musulmi na ƙasashen da suke magana da Hausa da suke zaune a ƙasashen Turai? Ka je Faransa, Jamus, Belgium, duk waɗannan ƙasashen, har Andalus, wato Spain ka je.
Babban abu shine da wuya ka samu mai zaman banza. Wani ya zo karatu, ya gama karatun ya samu aiki. Wani yana aiki a ƙarƙashin wani kamfani ko kuma a ƙarƙashin hukuma. Wani kuma yana yin business, yana siyan kaya daga nan yana kaiwa can. Wani ya zo bal ne, ya gi bal ɗin har ya gaji, shi ma yanzu yana kawo 'yan wasa, yana ɗebo matasa, yana kawo suna shiga harkar wasa, kuma yana guiding ɗinsu a kan yadda za su tara kuɗi ba tare da shaye-shaye ko neman mata ko shan giya ko cin naman alade ko kuma sakarci ba da sauran abubuwa haka waɗanda wannan abin za su birge ka. Sannan na ba su shawarwari akan wasu abubuwa kuma da na gani waɗanda suke kamar ɗaukan al'adu na shagwaba 'ya'ya. Tunda nan ƙasar ba a ma yaro tsawa, ba a rankwashin yaro, ba a dukan yaro, haka mata. So da aka mutum zai zauna a ƙasar nan sai ya sa hikima wajen mu'amala da matarsa. Mu ko mun saba a can kaɗan kai kaza, ai kaza, ai kaza. To, nan ba su yadda da wannan ba. So da haka ina wayar musu da kai akan cewa lalle su san yadda wanda duk zai zo da matarsa nan, to lalle ya san cewa zai iya control wajen gudanar da ita da tarbiyyar 'ya'yansa, yadda ba zai cutar da ita ba, ba za ta cutar da shi ba, su cutar da 'ya'yansu ba, kuma su ɗauki abu mai kyau su kaucewa abu mara kyau. Kamar kifi ne, haka na fassara ƙasar Turai. Kifi akwai abu uku a jikinsa: akwai tsoka, akwai ƙaya, akwai ƙarni. To, me ake ci a cikin ukun nan? Tsoka. In za a ci tsokan nan sai an yi hankali da ƙaya, kuma sai an nemi albasa da tafarnuwa don a goge ƙarni.
Alhamdulillah. To, a ƙarshen wannan, malam, yayin da kuke wallafa cewa kuna rangadi a ƙasashen Turai, wasu suna cewa Najeriya da ƙasashe irin su Najeriya ya kamata ku tsaya ku yi da'awa.
Kada ma a can muke.
Ba ƙasashe. To, amma gashi
To, sati 2 a cikin shekara 30 ko shekara 10 ko 20, ai shine zumuncin. Ai da za a ce mutum baya fita ko ina. A yanzu akwai abubuwan da aka yi mana ƙarya sai da muka zo muka gaba haka ba ne. Akwai abin da aka gaya mana gaskiya sai da muka zo muka ga. Yanzu so kake in zama kifin rijiya, karama kalla? Yanzu ai kaga fitowa ta yi amfani huɗu. Na farko, ni kaina na ƙara wayewa, na ga duniya, abin da ban sani da na gan shi. Na biyu, akwai abubuwan da nake zargin Turawa suna yi mai kyau ko mara kyau. Yanzu na zo na ga mai kyan da idona, na ga mara kyan da idona, ba labari ake bani ba. Sannan mutanenmu da ake cewa suka zo nan suna lalacewa, ba sa addini, ba sa kaza, na zo na ga wanda ko a Najeriya iya abin da zai yi kenan. Kaga da labari aka bani ba zan san wannan ba. Sannan kuma na zo an duba lafiyata.